أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Annabi Ibrahim kiwo yake, Annabi Nuhu sassaƙa yake, kafinta ne. Da an ce ɗinki yake, daga baya da ya koma ya kama jirgi sai ya koma kafinta ko. Annabi Zakariya, Annabi Idrisa shi ma tela ne, ɗinki yake yi. Saboda ka duk annabawan nan suna da sana'a. Sai aka ce manzo Allah, to kai ma ya Rasulullahi ka ce da annabawan nan da sana'a, to kai wata sana'a kake? Ya ce ni ɗin nan sadda nike matashi na yi kiwon dabbobi, ina matashi nema mutanen Makka kiwo suna ba da lada. Kuma ya ce ko na annabi ya yi kiwo saboda kiwon al'umma. Kuma yake cewa da annabi shi ma sallallahu alaihi wasallam ya zama matashi dan shekara 20 da wani abu, ya bi yan uwa an tafi da wajen kasuwanci, an je Sham, kowa san dai akwai rihila, rihilatihi ila Sham. Kuma ya je wurin Hadija ya yi kasuwanci, ya yi mata kasuwanci, ta aiko wurin shi, ana cewa ta aiko, ana cewa ya je, to mu ta aiko ake cewa, ta aiko ya fi daɗi. Ita ta ji amanan manzon Allah sama ta aiko ta biɗe shi, ta ce zo shiga cikin harkar kasuwancinta. To kaga wannan shi manzon Allah ya yi kasuwanci sosai. Sauran bayan Allah nan duk kasuwanci suke. Sai na Abubakar ɗan kasuwa ne, duk wannan ana yi shi ne saboda cin halal fa. Sai na Usman ɗan kasuwa ne, falke ne, yana zuwa ƙasashe yana sauwa yana sayarwa. Abdurrahman dan Abu Sa'adu dan Abi Waqqas masassaki ne, yana saka kibau yana saidawa. Duk sabon manzon Allah ba wanda ke zanna haka nan. Shi yasa ma suke shifting gaban manzon Allah, yau in tai kasuwa, gobe ka zanna wurin annabi. Shi kuma wannan dan wannan yau ya tai kasuwa, gobe wannan ya zanna wurin annabi. Ba su son kasuwa ta kubce masu, ba su son zama wurin annabi ya kubce masu. Saboda haka sai a riƙa wannan, a riƙa bayayya, wannan ya zanna wurin annabi yau, in na dawo duk ayoyin da suka sabko wurin annabi da abin da annabi aka yi wa ƙa'iƙun da aka yi, ka zo ka gaya mani, ni ko gobe in tai kasuwa kai ka zanna. To haka suke. An ce Amr bin al-As da ko Abu Musa al-Ash'ari ko dai shi Amr dan As din, shi ko zajari ne, ma'ana zajari mai sai da nama, ka gane ko? Saboda haka haka suke, kowa na sana'a. Saboda haka zama na to lalle kam a cikin sabbai ga su an samu ƙwarai, insha Allah, insha Allah. A kyamace shi, to ka gani. To saboda haka ashe ka gani ana neman mutum ya samu sana'ar da zai rufa asiri, zai rufa kan asiri. Annabi Adamu manomi ne ko? Shi manomi ne, noma yake, shi sana'a mu ɗaya da shi kenan ko? To saboda haka to shi Ibrahim manomi ne, shi ma yana noma sosai, yana da gona ana ce ta Bustanul Arifi, yana noma gyada, gyadar da ta fi ƙarhin mutane su sa, sai dai gwamnati ta saya, sai dai gwamnatin Faransa ta sai gyaɗar.
Noma addu'a gwamnatin Faransa ma ta kasa sayan.
To ka gani. To saboda haka yana manomi ne, yana noma sosai, yana aje kuɗi, in ya yi noman kuma ya sai da arabe kuɗin. Sai wata rana ya ce masa Sayyidi Ali Sisa, da Allah ina so duk cikin rukunin na addinin musulunci kowane na yi amfani da shi, in ji Shehu, sallah, azumi, zakka, haji. To amma zakka ni ban aje kuɗi, da kuɗi sun zo sai in kashe, da kuɗi sun zo sai in ba da. Ina so in tashi, ina yi zakkan noma, na yi zakka hidda kai, amma ina so in samu yin zakka kuɗi. Da ya sai da aka sai da kayan gona, sai ba sayyadi ya ce to a ajiye ma wannan kuɗin sai sun shekara, in suka shekara in hidda zakka kuɗi don in samu in yi aiki da wannan rukunin na addinin musulunci. To saboda haka sai aka aje kuɗin, sai da suka shekara aka hidda masa zakka, sannan aka hiddo aka yi abin da za a yi da su. Saboda haka ba a son zama haka nan, ana son a riƙa neman halal. Kaga an hori annaba su ci halal, an hori mu'mini su ma su ci halal ƙwarai da gaske. Muna fatan Allah ba mu halal din, kuma Allah ba mu sana'o'i, Allah mai mana sana'o'in mu baki ɗaya, yadda kowa zai samu abin yi albarka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad. To Allah ya maido mutane gonakin su riƙa noma. Allah ya hana wannan sace-sace da fashe-fashe da kame da hana noma. Allah kawai da za a yi.
Noma da kiwo da sana'a da komi da kasuwanci duk ya dawo. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulullah.
Allah ya ji kan kuma Ahmadu Rufai Da Huraira.
Amin.
Salati goma goma ga Annabi.
Akwai wani bawan Allah ya ce mahaifiyarsa tana fama da rashin lafiya, da Allah ya mata addu'a. Muna fatan Allah ya bata lafiya. Kuma akwai abokin karatunmu, shi ma duk shekara muna zaman karatun nan da shi, yanzu haka yana kwance asibiti, ana ce da shi Alhaji Khalil na Alhaji Iliya Mai Yadi, wannan dan uwan su Alhaji Dahiru. Muna fatan Allah ya ba shi lafiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Ayatul Kursi, Allah ba su lafiya su duka, mu ma Allah ƙara mana lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Muna gane. Kuma muna da wata ɗiyanmu, ita ma ba ta da lafiya, an mata aikin asibiti, muna fata Allah ba ta lafiya. An taso.
Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Shugaba.
Amin. Amin. Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. A cika da Fatiha da Salatul Fatihi da Ayatul Kursi. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya biya mu kowa bukatocin shi na alkhairi. Allah ya karɓi ibadunmu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Akramakallah.
Khalifa.
Ba sai ka mashi su
Amin. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.
Allah sa ka.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا